الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan fage namu mai ɗumbin daraja, mai ɗumbin albarka, gidan Kogin Asiri TV, insha Allah. A yau da muke ga mu ɗauke da manya-manyan sirrika kamar yadda aka saba kawo a wannan dandali mai albarka. Dandali wanda 'yan uwa al'umma annabi ake rububin yin subscribers a wannan dandali, saboda don a ga an samu manya-manyan fitattun sirrika daga cikin sirrikan da ake turawa daga cikin manya-manyan gidaje masu albarka, masu daraja. Alhamdulillah, a yau ga mu ɗauke da sirri ne na tabbace da game da tirsasa mutum ya yi abu dole. Ina mutumin da aka sa shi abu ya ƙi yi, ina wanda ake neman soyayyarsa dole, ina wanda ake so ya sa maka hannu a takardanka na aiki, ina wanda kake so ya buɗe maka wata ƙofa kai ma ka shiga ka samu ka ci arziki a wani guri, yana da ƙofa ya ƙi buɗe maka, masu neman aiki kenan. Ina mutumin da ake so a tilasta shi akwai aure da yake so ya yi, wanda ke kuma kin ga ba kya so ya ƙara auren nan a mazauninki na matarsa uwar gida, ba ku samu natsuwar da za ku samu kwanciyar hankali a tsakaninku ba, ku fahimci juna ma, ballantana kuma ya sake ƙaro wata gida ya sake hargitsewa kenan. To alhamdulillah, ina dai masu neman su tirsasa mijinsu dole ba su wani abu, ko kuma ka tirsasa matarka ta rinƙa jin magananka, ko ka tirsasa budurwarka ta rinƙa son ka, ko ta kama son ka, in ma tana haɗa soyayyarka da na wa'ansu ta watsar da su ta kama naka kai kaɗai. Ina wanda yake so a sa masa hannu a takarda an ƙi sa masa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina mai neman ƙarin matsayi kuma wanda yake so a sa masa hannu ya ƙara matsayin an ƙi a sa masa. Alhamdulillah, yau ga mu ɗauke da sirri kamar haka. Sirri ne na tabbata da abi lahabin wa tab, gashi nan har zuwa fiji da hablan min Masad, insha Allah. To wannan sirri dai kamar haka, sirri ne game da allon ƙarfe. Ana neman allon ƙarfe ne guda bakwai. Ana neman garin karara, ana neman garin karara, ana neman tawadan za'afaran da ma'ul wardi wanda ake haɗawa ɗin nan. Haɗaɗɗe na kasuwan zaka saya, ba wanda zaka haɗa da kanka ba, don in mutum shi zai haɗa da tawadar da kansa ba ko lallai zai iya samun duk abin da ake zubawa tawadar ba. To in ka je ka saya a kasuwa, robar ta ₦1,000 ne. Shikenan, zaka zo ka samu sabon allon ƙarfe guda bakwai, sai ka zo ka rubuta wannan sirri a jikin allon ƙarfe kamar yadda muka rubuta haka. Cikin wannan gurare da muka buɗe nan, kun ga sunan wani aka sa, wani wanda aka yi aiki a kansa ne. To ku kai ma sai ka sa sunan wanda kake so ka yi aiki a kansa. Daga zaran ka sa sunan, alhamdulillahi, allon ƙarfe bakwai. Kaga ko kuma kaga ga wuta, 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 in mangal ne, in risho ne, in kasko ne, shi ma guda bakwai. Wannan duk da kuke ji muna gaya mu akwai a gurinmu, muna aiki da su yanda ba mutum baya tunani. Ko baka samu sabon allon ƙarfen ba, kai da wanda ya samu da izinin Ubangiji. Shikenan, duk zama za ka zauna lokaci ɗaya za ka sa su akan wuta, za ka fara aikin. In ka zauna a nan ka yi tabbata da 1111, ka matsa na kusa da shi, shi ma ka yi tabbata da 1111. Duk 1000, duk 100 in kai za ka ce wane, wane, ka ga ya buƙatar ka. Duk 100 in kai za ka ce wane, wane, ka ga ya buƙatar ka. Duk 100 in kai za ka kira sunan shi sosai ka ga ya buƙatar ka. To har sai ka zagaye wannan guri alluna bakwan kana kiran, kana jan wannan 1111, kuma duk 100 kana kiran sunansa. In ka gama za ka yi wuridin ya hayyu ya qayyum ya zur jalali wal ikram 3313. In kana son aiki na emergency sai ka yi 7777. Wannan aikin ake yin sa tsawon kwana 3. Alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aiki ne sata izin ba wasa. Wannan aikin zai tilasta mutum ya abu dole ko baya so, dole kanwan naki. Insha Allah. Wannan sirri ne mujarrabi, yan uwa, sai ayi ƙoƙarin aikata wannan sirri. Kuma har yanzu muna kira a wannan gida namu mai albarka a ci gaba da bibiyan mu yan uwa, a ci gaba da mana subscribe. Muna nan muna fito muku da manya-manyan asararu. Kuma yan uwa, abin da muke buƙata da ku, duk Allah duk annabi, mutum ya rinka tsaya yana sauraron voice da bayani da kyau, ba wai ya zo yana yi kira yana tambaya wacce ba gaira ba dalili ba, kai ka rasa yanda za ka yi ka bashi amsa. Sirri ne ba guda ɗaya ba aka tura, ba guda biyu ba. To ya za a yi mutum a ce har zai gane wannan sirri ya baka amsa? To don Allah yan uwa, Muna gaisuwa da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.